Ƙungiyar Nigerian Light of Nigerian Youth Foundation Foloni ta gudanar da bikin yaye ɗalibai sama da 550 da aka koya wa sana'o'i daban-daban domin dogaro da kansu, kamar yin jakunkuna, kwamfuta, zane, yin kek da sauran sana'o'i daban-daban. A wajen taron, shugaban ƙungiyar, Hajiya Farida Musa Zauro, ta nuna jin daɗi tare da yi wa ɗalibai bayani kamar haka.
Babanni na wanda suka halarci wannan wajen, gaskiya muna godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya kai ku gida lafiya, Allah ya biya muku bukatunku na duniya gaba ɗaya, Allah ya sare ku. Student, abun da kuka koya, Allah ya sa ya zamanto abun alfahari a wajen ku, Allah ya biya muku bukatunku. Amma ban da rowa, don Allah kara ma miji rowa, please. A dinga taimakon gida, ku yi haƙuri, kun ji? A dinga taimakon gida da makwabta don Allah. Allah zai biya muku bukatun ku, za ku gani za ku dinga cin gaba in kuna taimako. Ban da rowa, please. A dinga taimakon miji ma. Allah ya muku albarka.
Duk lokacin da kuɗin suka fito, akwai lamba ya waya kowa za a kira ta ta zo hannu da hannu. Ba account number, ba BVN, ba kaza, kawai telephone number, ward, local government, shekarunki, kina da miji ko baki da miji, haka dai aka buƙata. Za a kira wai ki a zo a baki ₦20,000 insha Allah. To wannan dai da nan zan takaita a kuma ba mai gabatar da shirye-shirye dama ya ci gaba da gabatar da shirye-shirye. Allah ya saka muku alheri, mun gode.
Addinin Musulunci, da fatar kowa ya tashi lafiya. Sunana Farida Bello. Zan yi amfani da wannan damar ne domin in yi jinjina da kuma godiya zuwa ga Comrade Hajiya Farida Musa Jauro, tauraruwar Diri, Dawisun Muri, tauraruwar matan Arewa, National President, Relight of Nigerian Youth Foundation Follow Me. Bayan haka, zan ari bakin 'yan uwana mata domin in yi godiya zuwa ga iyayena da kuma yayyena da kuma ƙannena akan wannan gudunmawa da wannan baiwar Allah ta bamu, wato Hajiya Farida, na koyar da mu tallafin sana'o'in hannu na mata. Muna roƙon Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi kuma ya bata gidan aljanna, amin. Sai kuma Honorable Dr. Abdullahi Balarabe Salame, Honorable Member Umar Baba House of Representatives, wanda shi ma ya bayar da tashi gudunmawa a wurin wannan program da muka yi.
A wajen taron bikin an gabatar da kyautar karramawa ga waɗansu da suka taka rawar gani, haka kuma an karrama wata mata da ta samu ƙaruwar haihuwa a daidai lokacin da ake ɗaukar horon koyon sana'o'i da kuma bayar da tallafi ga wasu masu lalura ta musamman. Jim kaɗan bayan kammala bikin, mun samu tattaunawa da Honorable Abdullahi Balarabe Salame, ga bayanin da yake mana game da bikin kamar haka.
A yaye ɗalibai maza da mata da suka koyi sana'o'i da fasahohi daban-daban ta hanyar wannan gidauniya ta Farida tare da haɗin kai da ni. Malaman da suka koyar da su suka ce fiye da mutum 550 suka more ma wannan training, sun koya, sun iya, kuma sun yi kaya, mun gani.
Abu ya sha kuma gaskiya gwargwado jama'a sun ba da goyon baya. Ita Hajiya ta yi ƙoƙari, Allah ya saka mata alheri. Shi ma Honorable Balarabe Salami, gaskiya irin rawar da ya taka ta taimako al'umma. Allah Ubangiji ya kara mishi ƙwarin gwiwa. Ubangiji Allah ka sa alheri cikin wanga lamari, wanda bai da Allah ka bashi. Ina kira gare su su yi amfani da basirar da Allah ba su da wanga abin da aka tallafa musu saboda samu na dogaro da kai, saboda babu abin da ya yi dogaro da kai. Allah Ubangiji ya sa musu albarka ga abin da aka ba su kuma ya sa mai amfanin al'umma ne.
Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.